Wallahi yau ɗin sai kin faɗa.
Mu san wane ne ya mata ciki. Buƙatar mu kawai a zubar da abin da yake tattare da ita. Wannan baƙin cikin sai an zubar da shi.
Ba mu da wata mafita illa a zubar da cikin nan. Komai ba domin mu rufa kanmu asiri kada mu zubar da mutuncin gidan nan a gidan jama'a. Idan Allah ya kai mu gobe, zan baki kuma ciki ki nuna mata ba aure gare ta ba, da yardar iyayenta suka yi ta asibiti ciki.
Abba, na fuskanci Na'ima tana so ta zubar mana mutunci da daraja, ta sa mu cikin kunya, makota kowa ya mana dariya. Kawai abin da za mu yi amfani da ƙarfin ikonmu don mu jawo mutuncin gidan nan.
Gaskiyar ki, ko kin ki ko kin so kuma ciki sai an zuba. Ko saki mutu sai dai in bin shi zaki ki bi shi sai an zuba.
Gaskiya ba zan iya zubar da cikin nan ba, saboda ni shi baya so, kuma zan iya shiga tashin hankalin da ya fi wannan.
Abba, ai bari za ka yi in tashi in tattaka ta.
Ki ƙyale ta. Ai ba yardar ki muke nema ba. Tilas gyaɗa ta yi mai, in kuma ta ƙi ta sha matsa. Dole sai an zubar da cikin nan dan ba yarda.
Allah kar ku aikata abin nan. Kaddara ce, kuma kaddara yana kan
Ai mafarki wani abu ne da yake nuna wani abu na shirin faruwa. Don haka ko za mu rasa ki wannan sai dai mu rasa ki, don mutuwarki ba damuwar mu bace ba. Don haka da neman ita ki bata magani.
Bari in gaya miki, kada ki ji da wani. Yau ne ranar da muka tanada za mu kashe ki, kashe ki. Shi ne rufin a gare mu da kowa.
Bari na haifi ɗan. In ya so ni sai ku kashe ni.
Ke? Ko kin ɗauka karen hauka ya cije ni? Baki isa ki haifa mana ɗan zina a cikin gidan mu shayar da shi ba. Wallahi baki isa ba. Sai mun kashe ki, mun kashe shi.
Da ƙaramin ciki ungwaz sha da neman ita idan ba za ta sha ba.
Ina da ke ke kuna hauka ne? Ko da muka ce muna so a zubar da cikin nan, shikenan na gaya muku cin so muke. Shikenan sai mu aikata laifin da ya fi nata?
Kamata yayi ta sha maganin nan. Mu rabu da wannan abin da ita ma ɗin in ta tafi ma ai shikenan mun huta.
Shikenan dai laifin nata bai wuce kice na zina ba. Mu kuma fa laifin kisan kai. Kuma ki sani a dai wannan hali idan kuka taushe ta kuka kashe ta, wallahi ba mutum da kuka kashe ba, domin abin da ke cikin ido ta yaya za ku tsaya gaban Ubangiji? Jakar uba ya magana ki dinga zazzara idanu? Akwai wani ma'asumi ne a cikin ku?
Na zo ne in ji shin hayan suna kan bakarsu ko kuwa sun canza ra'ayi. Saboda je kina bani labari sai kuɗin da ke cikin wayata ya ƙare.
Mahaifina ya janye manufarsa a kaina. Amma na tabbata ba su haƙura a kan cikin nan ba sai sun san yadda suka yi suka kawar da shi.
Tabbas haka ne, babu gudu babu ja da baya, sai an zubar da cikin nan. Ko da kuwa za ki rasa ranki wajen zubar da ciki, mu ba matsalar mu bace. Kai kuma Hayatu, abin da ka mana ɗin nan ko ya faru akan dangin ka ya mace, wato kanwarka, idan baka da kanwa mace kuma ya faru akan, idan Allah bai baka rabon haihuwar ya mace ba sai ya faru a yar uwar, duk baka taba ce ma dangin ku babu ya mace.
Ke maganar dangi ita kanta a matsayin yar wani ta kuma abu ne amma ciki fa ciki ne.
Sai ka shari'a da shi ko?
Ƙwarai.
Za mu ga shari'a kuwa.
Yawwa. Ai baki da cewa magana ta ƙare. Yawwa.
Baya kin san shawarar da na baki ita ce mafita da ke da mu gaba ɗaya. In ko haka ne, ashe mutuwarki ita ce hutu a gare ki da rayuwarki gaba ɗaya. Saboda kin biye son zuciya kuma kin tafka babban kuskure, kin bi son zuciyarki.
Hakika Sumayya, Na'ima bata kyauta ba. Darajar gidan nan ta yi watsi da shi. Bai kamata a ce ta aikata irin wannan abubuwan da ta aikata ba. To amma wasu lokutan sai ku duba ku ga akwai abubuwan da suke zuwa muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma idan hakan ta faru, haƙuri shine maganin hakan.
Nawas, kowa ya san matsayin gidanmu a unguwar nan, ana daraja gidanmu, ana kallon kiman gidanmu. Mahaifina babban mutum ne, attajiri ne, malami ne, kuma masani ne. Lokaci guda Na'ima ta bar mana mutunci, ta zubar mana darajar gidan nan gaba ɗaya.
Ni wallahi abin da ya fi bani mamaki shine Na'iman nan da kike gani, ni ina ganin ko hannu aka sa mata a baki ba ta iya ciza ba. Kuma gashi ta dage an ce za a zubar da cikin nan ta ƙi yarda. Shi ma wannan ɗayeman nan Hayatu ya ƙi yarda ya biye mata. Mun rasa me suke nufi.
Ko ma menene, sai dai su je can su karata. Shi ɗan iska, ita 'yar iska. Kaga ya haɗu daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ma abin da nake so in gaya maka.
Sumayya, ki faɗa wa Nawas ya gaya wa iyayensa su zo su same ni sai mu tattauna da su. Ba daɗewa zan yi ba, kwana 3 kawai zan yi a wannan tafiya insha Allah.
Ba matsala Abba, insha Allah zan.
Yanzu Allah da gaske tafiya za ka yi? Tafiya za ka yi ni ka bani da bakin cikin da tashin hankalin ko? To shi kenan.
Ai inna sai dai mu yi haƙuri. Idan zubar da mutunci ta zubar mana mutunci, ta ja mana abun. Sai dai mu yi haƙuri, mu da bakin ciki zai kashe mu ba ita.
Ya tafi ka tafiyar ka har kwana 3, to ko za ta ga bakin ciki.
Wace irin magana ce wannan? Ba a bari sai na dawo?
Yanzu ba gashi ba za ka tafi, za ka san ta ina bakin cikin zai dame ka. Babu. Amma shi kenan. Ke magana sai ta bar cikin gidan nan.
Na ce koma menene a bari sai na dawo.
Ba zan.
Na fa ce a bari sai na dawo ko?
Ai ba zan taɓa iya zama da ita a cikin gidan nan ina kallon. Da wannan abin tashin hankalin? Ba zai yiwu ba. Gwanda ta koma can ta tafi ta bar cikin gidan, idan mahaifinta ya dawo ta dawo cikin gidan.
Allah ki haƙuri. Ki tunani yanzu idan muka kore ta kamar mun sake janyo ta ne cikin iskar duniya. Ki amfani da wannan dama dan Allah a zubar da cikin nan.
A zubar da ciki? Ai asirinmu ya gama tonuwa kenan. Ai wannan tonon asiri ne. Ba zai yiwu ba, sai dai mu jira ko ita ko abin da yake cikin cikin nata. Ga jakanki nan da tsummokaranki a ciki. Ɗauka kama hanya ki bar cikin gidan nan har sai sanda mahaifinki ya dawo. Saboda zamanki a tare da ni bakin ciki ne da tashin hankali, ba zan iya ba.
Ni ki sake ni, ai ke yanzu kin zama abin kyama. Kin zubar da mutuncin gidan da darajar gidan nan, kina nufin zaki da martaban gidan nan kuma? Ki je can ki ci gaba da zama da wanda ya miki ciki tunda su can watsatsu ne.
Idan sun raba ki da nan, ina tabbatar miki da cewa ke ke da gurin zuwa. Akwai inda na tare da miki inda zaki zauna. Kin ji ko? Ɗauko jakarki.
Na'ima ɗin?
Ba mu san inda take ba, ta je can tunda ta riga ta bar mana da darajar gida da mutuncin gida, kaga ma bai dame ta ba. Mu zuba ta gidanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta je can ta karasa.
Sumayya, amma dai ina fatan kin sanarwa da Nawaz abin da mahaifinki ya ce ko?
Insha Allah na sanar da shi.
Hajiya ta gaya mun, kuma in Allah ya na fita daga nan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma zan gaya wa mahaifina. Kuma Alhaji Allah ya da shi lafiya.
Gaskiya ai kai kan ka cancanci yabo, kuma dole ne a cikin gidan nan a jinjina maka saboda ƙoƙarin da ka yi na soyayyar da kake yi wa Sumayya ta gaske ce. Mun riga mun tabbatar da haka. Ai sai dai kawai mu jinjina maka. Ba komai.
Ni da uwana ma irin wanda za mu shiga nan gaba. Shi yasa na gwammaci mutuwa da wannan halin da nake ciki.
Kar ki faɗa haka. Ina so ki haƙuri, sannan ki da ƙararrasin zuciya. Ya kamata ki gane cewa ba za ki dawo a cikin wannan al'amarin ba, akwai ran da ki kasance cikin farin ciki.
Yaushe?
Lokacin da za ki haihu. Idan kika sauka lafiya, a wannan lokacin zan aure ki, mu kasance mata da miji ne.
Yawwa, ga wanda nake ki je ciki. Da Allah akwai magana nake so da mun yi da kai. Da Allah an ce bayan an kori Na'ima a gidan nan kai ka ɗauke ta kaje ina ka je ka ɓoye ta.
Kada ka sai ka ɓata lokacin magana da wannan, duk maganar shi ba zai amfane ka ba, ya riga da ya zubar mana mutunci, ya karya darajar gidan na idon makwabta.
Sumayya, rayuwa ba haka take ba. Na riga na san cewa da ni da kanwarki mun aikata laifi. Amma kuma aikata laifin namu ai bai kamata ya zama dalilin da yasa kuma ku zama masu laifi. Kamata ya ku yi haƙuri.
Har kana da bakin da zaka bada haƙuri bayan ka zubar mana da darajar mu da mutuncin mu da kiman mu a idon mutane? Ka yi tarayya da kanwata yanzu ka yaudare ta ka ce ba za ka aure ta ba. Wallahi ka cuce mu, Allah ya isa.
Ka gani ko? Yanzu haka kawai tana zaman lafiya ka sa ta kuka. Tun a baya abin da nake gaya maka.
Wannan maganin ce Na'ima aka fara ba. A duniyan nan an sha yin cikin shege a kuma haihu. Amma illa ko kuma laifi a nan gurin shi ne kyamatarta da ɗan uwa da kuma sauran jama'a suke. Ko yanzu Wannan kyamar da kai da kai ita wannan ta kuke mata, ba ku tunanin cewa zai shiga wani hali?
To tsaya dai, ba dai a nan gidan ba, a wani gida can ana yi amma ba.
Ka sani sarai idanmu baya son ganin ka a cikin gidan nan. Me ya kaka cikin gidanmu? Ka riga ka gurɓata mana rayuwar da tarbiyyar da muka ba 'yarmu. Don haka kar ka ƙara dawowa cikin gidan nan, ka fita ka ba mu.
Na san cewa abin da aka yi akwai kuskure a ciki. Na san kuma kuna fushi da Na'ima har da ni. Amma kuma hannunka baya ruɓewa ka yanke kai. Me zai hana a nemi magani? Na'ima ba ita bace yarinya ta farko da ta fara yin cikin shege. To amma abin dubawa a nan shine iyaye da yawa 'ya'yansu sun yi cikin shege. Hakan ya sa musu baƙin ciki. Amma kuma haka suka yi haƙuri suka ci gaba da har suka haihu a gidan. Me zai hana?
Kai ya tuta. Ka je mun sallama maka ita. Mun sallama maka ita, ka je ka ci gaba da fasikancin ku. Bai kamata mu dinga sauraron wannan fasikin ba, azzalimin ba. Ai ya riga da ya zubar mana mutunci, ya barar mana da darajar gidanmu a idon duniya. Me ya rage? Babu abin da ya rage. Kawai ya tashi ba mu wani.
Inna, Anti Salma, ku yi haƙuri. Ni dai alfarma ɗaya nake roƙo a gurin ku. Ku yi haƙuri Na'ima ta dawo gidan nan. Rashin zamanta a gidan zai zama kaman tozartawa ne a gare ta. Ku taimaka ta dawo gidan nan. Ta yi renon cikin nan har ta haihu. Idan ta haifa min jariri na, in ya so daga baya sai a yi ɗaura mana aure ni da ita.
Ni dama akwai magana da nake so.
Ina jin ki.
Ya zama dole na faɗa miki abin damuwa da nake ciki, saboda na san ke kaɗai ce za ki iya rufa min asiri.
Gaskiya ne, ni kaɗai ce zan iya rufa miki asiri ko ta wani hali. Ki faɗa min bakin cikinki in share miki hawaye. Insha Allah zan sanya ki cikin farin ciki. Me yake damun ki?
Ina da ciki sati 2.
Amma kina cin hayyacin ki ko ciki ba kika ce min ba.
Sumayya, Allah ki haƙuri ki rufa min asiri. Wallahi akwai babban tashin hankali idan mutum ya ɗauki ciki kafin aure.
Ni gaba ɗaya abin naki ma ya fara ɗaukar min kai. Ta yaya zan rufa miki asiri bayan kin tona gidan nan asiri? A je ma na rufa miki asiri. Ce miki aka yi cikin ba fitowa zai ke yi ba? To kuma dole idan cikin nan har zai fito to Umma sai ta gani. Idan Umma kuma ta ga wannan cikin to wallahi da ta gani wanda mutuwan ya fi miki sauƙi a rayuwarki. Don haka abin da nake so da ke, gobe idan Allah ya kai mu rai da lafiya, mu yi maza mu je mu zubar da cikin nan.
Dan zubar da cikin nan shine babban rufin asiri a gare ki, a gare mu gaba ɗaya.
Gaskiya ba na jin zan iya zubar da cikin nan, saboda zan iya mutu. Idan kuma na mutu.
Ba za ki iya ba. Ba za ki iya ba fa kika ce.
Domin ko babu komai, a matsayinki na uwa da kike zaune da su, tarbiyyar tafi ƙarfi a hannunki. Tunda 'ya'ya mata ne. Na mace baliga tana laulayi, tana yawan amai. Me haka yake?
Yana nuna cewar tana ɗauke da juna biyu.
Yattawa tana ɗauke da wani cikin shege a gidana, ni ban sani ba. Ina ba magana ce ta waiwai ba, ki gaggauta binciken ta ki tabbatar shin da cikin nan ko babu.
Abba, gaskiya sai dai a yi haƙuri a nemi mafita. Na'ima tana da ciki wata 3.
Ke dama ki san ciwon Na'ima tana ɗauke da ciki har na wata 3. Amma shi baki san da ni ba. Wato da ke za a haɗa baki a munafunce na gidan nan ko?
Wallahi Abba, ni ma ce ne ta sanar da ni. Amma ta ce na rufa mata asiri. Wallahi sai jiya na sani, Abba.
Malam, ka san halin yaron yau. Ka haife su baka haifa. Barin ma kuma ya mace da ƙoƙarin janyo wa gidansu abin kunya. Kawai abin da za a yi, malam, a yi ƙoƙarin zubar da ciki. A gaggauta zubar da shi tun da wuri kafin mutane na kusa da na nesa, abokanan arziki su.
Ta ce sam ita bata yadda a zubar da ciki saboda tana tsoron mutuwa.
Ai gwanda ta mutu, me amfani ta? Ba ta da wani amfani tun da ta janyo mana wannan. Ai mutuwar ta tafi mana amfani.
Shine na shigo da ita.
Amai. Wato Na'ima, duk irin tarbiyyar da muka yi miki a cikin gidan nan, ashe watsi kika yi da ita. To ki tabbatar da ko za ki mutu sai mun zubar da wannan cikin. Wannan abin da yake tare da ke ba zai fito mu a cikin gidanmu ba.
Zubar da cikin nan laifi ne babba. Aikata laifi akan laifi bai dace ce a zubar da cikin nan ba.
Hayatu, ina ganin mutuncinka, ina ganin kimarka, kuma na riƙe ka cikin amana. Hayatu, ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Cikin nan naka ne?
Haka ne. Kuma na yarda ce. Amma ban kyauta muku ba, na ci amana ku. Alhaji, ku yafe mu.
In yi haƙuri in bari a haifi ɗan zina a gidana? Hayatu?
Menene a cikin wannan? Ai ba wani abu a ciki. Ba Na'ima ba ce mace ta farko da ta fara yin cikin shege ta haihu a gaban iyayenta. Nawa aka samu a duniyar suka aikata?
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba ko misƙalin zaratin. Ba a taɓa kaf zuri'anmu ba a taɓa samun inda aka haifi ɗan zina a gidan a cikin zuri'anmu ba, ba kuma za a fara a gidana ba. Kai wallahi ko bayan ba raina Hajiya ba za ta yadda ba. Gaji na gaya maka.
Tsakaninmu da kai Hayatu sai dai mu ce Allah ya isa kawai.
Ai ba wannan ba inna, bai zai amma duka sai jikinsa ya faɗa masa sannan mu bar shi da Allah. Haka kawai za mu bar shi da Allah? Ai sai ya ji a jikinsa wallahi.
Lalle ka cika tabbas mara hankali. Mu zauna mu renan maka yarinyar hatta haifan maka ɗa. Muna kallon ta muna kallon tashin hankali da ɓacin rai. To ba zai yi ba sannan a ɗaura muku aure da ita. Ba zai yiwu ba. Ai gwanda ta mutu. Wallahi gwanda mutuwarta.
Umma, tunanin me kike haka ya hana ki bacci? Kuma gaskiya kamata ki cire tunanin Na'ima daga cikin zuciyarki. Ai zai iya ja miki matsala. Ba kya cin abinci, ba kya bacci. Dan Allah ki yi haƙuri ki cire Na'ima daga cikin zuciyarki.
Sumayya, gidan nan babban gida ne a unguwar nan. Mutane suna ganin mutuncinmu da girman gidan nan. Amma Sumayya, Na'ima da ita da Hayatu sun zuba wa da gidan nan mutunci. Ba zan taɓa manta da Na'ima ba.
Ba kowa ba ne da laifi. Hayatu ne da laifi. Shi ya zuba da daraja da mutunci da kima na gidan nan idan duniya. Tun farko sai da na gaya muku, kada ku yarda da mutumin nan, kada ku yarda da mutumin nan. Kuka ɗauki yadda da amana da ƙauna duk kuka mashi. Gashi yanzu kun fitar da shi a rana, kun mai da shi inuwa. Yanzu ku yake ƙoƙari ya tura ku rana, kuma ya koma gefe na muku dariya. Ashe dama ban gaya muku cewa shi mugu ba ne? Azzalimi ne. Umma.
Shi yasa mutane da yawa ba sa son su taimaki mutum saboda cutarwar mutane. Ba zan taɓa manta da Hayatu ba. Da farkon zuwa Hayatu cikin gidan nan muka ɗauki yarda da ƙauna muka bashi. Ashe yana ƙoƙarin cutar mu ne.
Hayatu, wannan shine kuma ga iyalina nan, sunanta Inna. Waɗannan yara kuma da ke gani guda biyu ‘ya'yana ne, da Sumayya da kuma Na'ima. Shi ne zai zauna da mu domin shi ne na ɗauka a matsayin direba, kuma tare zai zauna da mu a wannan gida.
Sarki, Allah sanya alheri. To madalla. Hayatu, ka yi ƙoƙari ka saka tsoron Allah a ranka.
Gaskiya ne.
Komai yana buƙatar haka, kuma in ka riƙe wannan ka riƙe gaskiya, komai naka zai zama da sauƙi.
Insha Allah.
In Allah ya so ya yarda za ka same mu a cikin riƙon amana da gaskiya, za mu riƙe ka a cikin gidan nan hannu biyu.
Allah ya ba mu iko.
Amin.
Ke ce karama Na'ima, je ki duba min ɗakin nan masaukin baki, in ba a gyara yake ba sai ki gyara masa. Ba wani.
Wani dan Allah ina, me yasa ake son ɗauko mutumin da ba a san halinsa ba, ba a san asalinsa ba, a ɗauko shi a kawo shi gidan nan a matsayin ɗan aiki?
Ke.
Ba ku bincike kun san shi ba. Za ku yi ganin mutum a fuska salin alin, ashe kuma mugu ne.
Ke rufe mana baki da Allah.
Ki hakkin fi musan mutanen kirki da na banza ne?
Ga ɗakin ka nan, duk abin da kake buƙata sai ka min magana.
Allah sarki. Ban da abin da zan ce muku illa in ce Allah ya saka da alkhairi. Saboda akasari idan mutum zai ɗauko mutum ya zauna a muhallinsa, yakan binciki halayensa da ɗabi'unsa. Amma sai gashi na abin mamaki kun yarda da ni kai tsaye har kun bani muhalli.
Na tabbata da Abba ya bincike a kanka, da ba za a ɗauke ka aiki a gidan nan ba, don kai da kanka ka san irin halayenka.
Haba ya Sumayya. Ba fa mu muka ɗauke shi a aikin nan ba, mu dai namu ido. Kuma in ba mu zauna da shi ba, ai ba za mu san wani irin hali ne da shi ba ko? Kai haƙuri.
Tana da gaskiya Na'ima. Gaskiya kun yi namijin ƙoƙari. Ya kamata a ce sai ka tsaya ka binciki mutum kafin haka zauna da shi. Ni dai godiya nake gare muku. Allah saka da alheri.
Maka tun ɗazu na ji shiru.
Kamar da gaske.
Wallahi. Wallahi da gaske. Baka yarda da
To. Wannan kuma wane ne? Dan uwa Alhaji ne ko dan uwa Hajiya?
To, ni ma abin tsoro ya fara bani. Direban babanmu ne. Yau kwanansa ɗaya ma da fara aiki a cikin gidan nan.
Direba. Amma kuka saka ma fuska yake fita da ƙanwarki Na'ima a mota?
To ni ma wannan lamarin yana bani mamaki. Baka ga na kura musu ido ba da suke wucewa?
Tab. Wannan shine daga ganin Sarkin Fawa sai miya tai zaki. To wallahi ku hanzarta raba su. Dan wallahi wani abun kunya zai iya biyo baya.
Ban gane me kake nufi ba Nawas. Kana nufin amincewa da muke da shi zai iya yaudarar mu?
To ke baki ga irin shakuwar da take shiga ta shiga tsakaninsu ba, baki ga irin fara'a da suke wa junansu ba? Sheɗan zai iya faɗa cikin tsakaninsu wani abu ya zo ya auku mara kyau.
Gaskiya ne, saboda kada abin kunya ya riske mu. Wallahi Nawas, tun da ya shigo gidanmu zuciyata san bata aminta da shi ba. Ni gaba ɗaya na tsane shi ma, ni ban san ganin shi kawai dai dan Abba ne ya kawo shi gidan nan, amma ni ba ƙaunar maganin sa nake a cikin gidan nan ba.
To dai duk yadda za ki yi, ki yi ƙoƙari ki ga kin raba su wallahi. Dan ba a yarda da baƙo a zamanin nan.
Kaga dan Allah dan Annabi mu ajiye wannan maganar, mu yi abin da ya kawo mu, dan Allah mu zauna mu yi zancen mu.
Allah to da ni da ke wa ya fi son wani ne?
To.
Ni na kwana biyu kina ɗan jamun aji.
A sai dai mu tura a yi canka canka ko me ake cewa, don yanzu ni ma ba zan iya ganewa ba.
Sun na yi mamakin shi ne da kai da kuma irin yadda nake jin ka a raina lokaci guda. Sai ka ce irin mun shekara da shekaru muna tare.
Ni kaina haka. Amma kin san abin da ke bani mamaki? Yar uwarki. Ni ban san me ya faru ba. Gaba ɗaya sai na kaman ba ta ƙaunata, ba ta son magani a cikin gidan nan.
Eh din na tsane. Saboda na tabbata idan muka aminta da kai zaka zalunce mu.
Wannan wasu irin kalamai kike faɗa wa Hayatu haka bayan kin san irin matsayinsa a gona?
Bai da wani matsayi a cikin gidan nan, kuma bai da matsayi a wajen ki. An banda lalacewa ma irin naki, direba ne fa zaki kawo mishi lemo kina bashi a kofi. Sai ka ce wanda zaki aura.
Sumayya, Sumayya, ba na son irin wannan abin.
Ni kike kira kai tsaye?
Na kira sunan naki kai tsayen Sumayya. Kin Kama girman ki ne da zan yi da zan respecting ɗinki ne ma ka wulaƙanta mutumin da nake so na aura a gabana? Ko ba ki lura da cewa ina girmama wanda ke ma kike so ki aura ba ne? Sai saurayina ne zaki cika ranki babu baka akan shi ko?
Kina nufin Hayatu zaki aura?
Eh, shi zan aura din, sai me? Me na mata za ta mare ni?
Wannan wani irin zubar da mutunci ne? Ai bai cancanta ba ki kama hanya ki shiga ɗakin baƙo daga zuwan shi cikin gidan nan. Ba mari ba, kin cancanci duka da bulala.
To, banzan bazara. Dan an ɗaga hannu an mare ta, shine za ka yi magana? Ina ruwanka? Wallahi ba duk kai ma bako ba ne a gidan nan. Sai na wulaƙanta fuskanka da mari. Me za ka yi?
Kar ki soma wallahi. Wallahi kar ki soma. Ita ma ɗin kin yi kuskure na farko, kin ba ki ƙara yi ba. Idan kika sake maimaitawa za ki ga yadda zan miki. Wallahi idan kika sake ɗaga hannu kika mare ta a gidan nan, ko kuma ni ki attempting cewa za ki mare ni, sai kin gane cewa daga kaina ba za ki sake marin wani ba. Dan sai na yi gaiga da ki, sannan sai na karya hannayen.
Hayatu, ni za ka karya wa hannaye? Har kana kira na mai taɓin hankali? To ka kanda sanin cewa yau abincinka a gidan nan ya kare, kuma sai ka bar gidan nan.
Lalla gafara can, kin isa. Wace ce ke? A matsayin me ke da zaki ce wai abinci yau ba da abinci a gidan nan? Biki isa ba. Yadda ake ciyar da ni haka ake ciyar da ke ma a gida. San miki ake ke ma. Eh, na faɗa. Sa a daure na jefa na.
Na yi mata zaman cin mutunci da wulakanci a cikin gidan nan. Ki duba ba. Wai Hayatu zai dubi kwayan idona. Ya ce idan na sake marin ta zai karya hannuna. Ba wannan ya dame ni. Wai abinci ma tsamman ake a cikin gidan nan.
Wani irin cin mutunci ne zaki mare ni a gaban shi? Ai ni ma kin ci min mutunci bayan kin san wani irin mutum ne shi a cikin gidan nan. Kuma ni ban ma san me ya miki ba ma da kika zo kina ta wannan kukan, ko kuma ƙarya ne da ya ce abinci ma ba mu ake yi a gidan nan. Ai ba da gidan ba ake tunƙaho ba. Dukkan mu mu je gidan mazajen mu, nan ne za mu yi tunƙaho da gidan.
Na fuskanci akwai matsala babba a ciki. Amma ba komai.
Kenan gaskiyar lamarin ta faɗa babu ƙarya a ciki.
Gaskiya ne. Na gaya mata cewa maganar abinci, sannan kuma maganar mari na ce mata ban amince ba. Amma gaskiya magana tsakaninta da 'yar uwarta, ni ban ce mata zan ɗauki mataki ba.
Amma mai Na'ima ta je a ɗakinka?
Ta zo ne ta bani haƙuri akan abin da ita Sumayya ɗin ta yi.
Na'ima, ki kiyaye dukkanin abubuwa da za su zubda miki da mutunci a idan jama'a. Kuma daga yau na kafa dokar kar ki ƙara shiga ɗakin Hayatu. Ke Sumayya, na fahimci tun daga ranar da Hayatu ya taka kafa ya zo gidan nan, kika ɗauki karan tsana kika ɗora. To ki sani, abincinsa baya hannunki. Ko ni da yake gidana abincinsa bai hannuna. Allah ne ya sa da rabon shi a gidan, dole kuma izo ici, ke baki saki hana shi ba. Eh, gaskiya ne ya ce abinci ke ma san miki ake a gidan nan. Ai ba ƙarya ba ne, san miki ake. Idan kina so a daina san miki abinci, sai ki bari sai da kika yi aure kika tare ɗakin mijinki, sannan za ki ci abin da kike so. Amma har yanzu san miki ake. Sha sha sha.
Ai sai ki bashi haƙuri ko?
Hayatu, ka yi haƙuri.
Ba damuwa, komai ya wuce.
Hajiya, na fuskanci cewa mutumin nan bai da kirki. Idan ya samu dama nan gaba kaɗan, zai yi amfani da damarsa ya cutar da mu. Abin da ma yake ɗaure min kaina, ta yaya za a ɗauki mutum aiki ma ba tare da an san iyayensa ba?
To ai abbanki shi ya amince da Hayatu. Ni kuma ni na fara amincewa da shi. Mutumin kirki ne. Ba zai taɓa cutar da mu ba Hayatu. Don haka ki kwantar da hankalinki, kar ma ki damu kanki.
Inna, alamomin rashin gaskiya ya bayyana a fuskarsa. To me ya kai Na'ima cikin ɗakinsa? Ai ko wannan alama ma ya isa ya sa nan gaba mu shiga bakin ciki.
Me yasa kike yin haka ne? Hayatun ne ya ja 'yar uwarki da ƙarfin tsiya cikin ɗakin shi, ko kuma ita ta ɗauki kafa ta kai ta cikin ɗakin shi? Eh? To ya kamata ki yi wa 'yar uwarki kyakkyawan zato saboda irin tarbiyyar da muka ba.